Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'an tsaro kashi na huɗu. Ta kalle shi, ta yi dariya, haƙoranta na bayyana masu kyau da haske. Ta ce, "Ka daina cin maranki ya daɗe, ka faɗi sunana kanka tsaye mana." Ta ƙarasa faɗa cikin 'yan shagwaɓa da bata san ta yi ba. Ya Allah! Ibrahim Khalil ya ce a ransa yana ganin wannan kyakkyawar halitta tana masa shagwaɓa. Yana cewa a ransa, ita wannan matar komai nata mai kyau ne? A fili kuma ya ce, "Ki gafarce ni, wallahi ba zan iya ba. Saboda girman ki ne ai, domin Allah ne ya baki." Ya ƙarasa faɗa cikin barkwancinsa. Ta yi murmushi a ta ce, "Ni da gaskiya ya min girma, ni kuma amin afuwa." Ta ƙara sakin wani murmushi ta ce, "Kai dai ko?" Ya yi mata salat, sai kawai ta girgiza kai. Ta tada motar, ta yi reverse, ta nufi gate ɗin, aka buɗe musu suka wuce. Suna tafiya a hanya tana ɗan tambayar Khalil wasu abubuwa har dai suka zo unguwarsu, inda ya ce ta ajiye shi a inda ta ɗauke shi ɗazu. Ba ta yi musu ba, ta sauke shi. Ta yi masa godiya, shi ma yi mata. Haka ya kama hanyar Malali. Ganin ƙarfe 4 saura. Ibrahim Khalil yana sauka daga mota sai daga tafiyar Ruki ta ɓace wa ganinsa, sannan ya wuce. Yana mai ƙara ɓoye rikodin ɗin da ya yi. Don wallahi shi ma inda Ruki za ta tsaya matan nan da ita wajen ƙwato musu ‘yancin su, shi ma insha Allah a shirye yake. Domin ya bada kowane irin taimako ne. Don wannan abu ya yi muni da yawa. Wani irin azzalumi ne ya wannan aika-aika. Sai ka ci babu zuciyar imani a jikinsa. Haka ya ƙarasa gida yana mai yi wa Ruki addu'ar dacewa da dukkanin abin da ta sa a gaba. Ruki tana zuwa gida ta nufi cikin falon bayan ta yi parking motar ta. Tana shiga bata samu kowa a falon ba. Da dukkan alamu mama tana ɗakin ta za ta yi sallah. Ita ma babu Asiya kila haka. Ba ta wata wata ba ta haura sama zuwa ɗakin ta, jikinta duk a gajiye. Hakan ya sa ta yi sauri ta cire hijab ɗin jikinta, ta fara rage kayan jikinta. Ta ɗaura tawul ta wuce toilet. Tana shiga ta tara ruwa ta yi wanka a cikin jacuzzi. Bayan ta gama ta ɗauro alwala ta fito. Tana ɗaga ruwa tana mai jin daɗin jikinta. Ta ɗan goge ruwan jikin nata da ƙaramin tawul, ta hau shafa lotion ɗinta. Bayan ta gama ta ɗauki riga da wando marasa nauyi sosai. Ta sa, ta ɗauki hijab ɗinta ta tada sallah. Don bata ko azahar ba, bare kuma la'asar. Tana da Allah ya yafe mata. Bayan ta idar ta yi azkar kamar yadda mama ta sabar musu. Sannan ta cire hijab ɗinta. Ta saka white knitted cap wacce ta rufe mata gashinta. Haka ta shiga ɗakin mama da ke kusa da nata. Tana buɗewa bata ganta ba, ta ƙarasa shiga ciki. Ta duba ko ina bata ganta ba. Ganin bata nan yasa ta sauko a ƙasa riƙe da wayarta. Tana sauka ta ga mama da ya Hanaf da ke operation system a dining. At the same time kuma suna magana da mama. Mama ta ce, "A auta, yaushe kika dawo?" Ta ɗan ji sanyi a ranta. Ganin mama ta yadda da inda ta faɗa mata za ta je. Ta yi murmushi ta ce, "Mama, ɗazu na dawo. Ban ganki a falo ba, sai kuma time ɗin sallah yayi. Shi sa na ce kila kin je sallah ne." Ta ƙarasa faɗa tana mai zama a kusa da mama. Mama ta kama duka hannunta biyu da nata. Ta haɗa kamar wata ƙaramar yarinya tana kallon ta ce, "Ya na ga idonki kamar da alamun gajiya, auta?" Sai daga Ruki ya faɗi. Don mama akwai ta da lura. Sai kuma ta basar ta ce, "Ma bacci nake ji shi yasa. Kuma da na ji Hanan bata bari na huta ba. Wai hira zami." Mama ta ce, "Ya jikin Hanan ɗin?" "Da sauƙi, tana gaida ke ita da mamansu." "Ayya, Allah ya bata lafiya. Ni ma ina amsawa. Abinci fa?" "Na ci a gidan Sanan, domin kada mama ta harbo jirgin ta." Ya Hanab ya ce, "Hi." Ta juya ta ce, "Hello." Ta miƙe ta isa gunsa. Ba ta so mama ta ƙara jangwalo wani abu. Kafin ta ƙara so ya tura system ɗin gabansa gefe. Ya miƙe sara mata ya ce, "The human police." Ta yi dariya tare da rufe fuskar ta ce, "Kai ya Hanab." Ya ware manyan idanuwansu irin nata ya ce, "Ba dole na ba ina tare da ofisa a gida. A ce ba na girmama ta, ai sai ki sa zuwa kama ni." Ta ƙarasa dani ta ja kujerar da ke facing ɗinsa ta zauna. Sannan ta ce, "Ni da yaye ba na so, ni kuma ina so. Me kake haka?" Tana leƙa laptop ɗin. "Aiki nake." Mama da kallon su take tana murmushi. A ran tana musu addu'a tsari a duk inda suke. Hayar gasa. Ban tashi daga baccin nan ba sai dab da magariba. Shi ma ina tashi na sauri na sallah asar. Sannan magariba ina jin jiri ina komai. Ina idarwa na dinga jin jikina yana mini ciwo. Ga goshi na yadda ya sintim saboda kumbura. Kuma har lokacin kaina bai daina ciwo ba. Ba dai raguwa yi ba. Kawai dai raguwa yi. Ina nan zaune ina tunanin makomata. Yanda ni bani da wani 'yancin rayuwa. Babana bai san wani hali nake ciki ba. Wallahi da ba zai dage ba akan na dawo gidan Kabiru. Ina nan zaune ina tunani har lokacin sallar isha'i yayi. Haka da tashi ne sallah. Na jima ina addu'a akan Allah ya gane da mahaifina halin da nake ciki. Inda ni ba ya taɓa zama yi da ni ba. Ya ji halin da nake ciki da Kabiru ba, ko kuma ya binkice ba. Bayan na idar na jima a zaune.
Kafin na ji yunwa ta dame ni. Gashi bani da koyi ƙwayar abinci a gidan, bari in tashi in dafa. Amma saboda zalunci Kabiru bai bani abinci ba. Wanda aka min ɗin ma haka ya tattara ya tafi da shi. Kuma na san zuwa zai yi sayar. Ban san lokacin da hawaye ya zubo min ba. Da na tuna ban san ma ta ya Umma ta haɗa wannan kayan abincin ba ta aiko min da shi. Wai dan saboda kan nemi abin da zan ci. Ina zaune har lokacin kusan 11:30. Na san Kabir tun da ya kai wannan lokaci ba dawowa zai yi gidan ba. Haka na tashi ganin yunwa za ta halaka ni, na tafi wajen randata. Na dinga shan ruwa wai ko zan daina jin yunwa. Na dinga shan ruwan nan har sai da cikina ya ƙulle. Na dinga kela amai kamar 'ya'yan hanjina za su fito. Babu komai a cikina. Babu abin da nake amayarwa sai ruwa. Bayan na gama na yi ƙoƙarin tashi na je na kwanta. Amma ina tashi da wani jiri ya ɗebe ni. Ban san na koma na kwanta ba. Saboda yunwa da nake ji ido na har wani dishi-dishi nake gani. Ni sai na ciwon ma ƙaruwa yake. Ko da har da yunwa ma? Wallahi ina nan a zaune ban san tsawon lokacin da na ɗauka ba. Da rarrafe na koma ɗaki na hau kan gadona sai bacci ɓarawo ne ya sace ni. Washe gari haka Ruki ta tashi ta dinga tunanin yau kuma wace ƙarya za ta yi ta ce wa mama za ta fita. Domin tun jiya da tunanin hakan ta kwana. Jiya ta ce mama za ta je gidan Sanan duba ta, kuma ta je. Yau ma kuma ta ce za ta je. Amma kuma ai ta idan tana jinya, Hanan ta dinga sintirin zuwa duba ta kenan har sai ta samu sauƙi. To ita ma haka za ta yi idan ya so, idan mama ta tambaye ta me yasa take fita, za ta fake da bata wannan amsa. Da wannan tunanin da ƙwarin gwiwa ta ci gaba da harkokinta. Kafin an jima ta shirya ta fita. Domin kada ta fita da wuri mama ta ce yayi wuri. Domin idan ta je da sassafe ma ba lallai dakta ya zo ba. Ina zaune a ɗaki Khalil ya kira ni inda ya ce min ya je asibitin ya duba mu, ya duba su Baba Lami. Tana tare da Shafa kuma jikin nata babu laifi akwai ɗan sauƙi. Amma na Bahaushe tunda ai ba a je ganin likitan ba. Amma dai nurse ɗin ma suna iya bakin ƙoƙarin su. Inda ya ce dakta ba zai zo ba sai da yamma. Da haka ba sai ta zo ba, ta bari da yamma sai ta zo. Haka ta yi ma Khalil godiya inda ya ce mata babu komai. Wajen ƙarfe 12:20 Ruki tana kicin tana girki ita da Asiya. Baba Asiya sai hira take mata. Inda mama ta kwala mata kira ta wanke hannunta ta fito ta ƙaraso kusa da mama. Da ke zaune a falo tana shan farut ta ce, "Mama gani, auta ɗauko mu wayata a sama a bedroom ɗina, na kira Mufida." Haka ta haura sama ta ɗauko mata wayar. Inda mama ta ce, "Je ki ci gaba da aikin ki." "Mama don Allah idan kun gaisa kira ni ma mu gaisa." Ta faɗa da 'yar shagwaɓa irin ta auta. Mama ta ce, "Me amfanin wayarki?" "Mama tana nan mana, kawai ni da wayarki nake so mu gaisa." A dai lokacin da aka ɗaga wayar mama ta ce, "Je ki na ji," haka ta wuce kicin. Mama kuma ta ɗaga wayarta. Daga ɗaya ɓangaren Mufida ta ce, "Mama bari na kashe na kira ki." Daga haka ta kashe wayar. Dama mama ta san ba za ta bari su yi waya da kuɗinta ba. Aiko tana cikin wani tunani kiran ya shigo, inda mama ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren Mufida ta ce, "Mama ina wuni?" "Lafiya lau Mufida. Ya su Hanaf da Auta?" "Suna lafiya, ya su takwara?" Mufida ta ce, "Lafiyar su lau mama." Mama ta ce, "Dama na kira na faɗa miki ne, ki kira Hajiya Halima ki mata gaisuwan ƙaninta da ya rasu. Kin ga mu mun ce tunda ke baki samu dama ba, ya kamata ki kira ta ki mata gaisuwa." Mufida ta ce, "Insha Allah mama zan kira ta. Yau dama shine kiran, kuma na ji lafiyar ku, to alhamdulillah." "To mama na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Mama ta amsa da amin. Mufida ta ce, "Idan Auta tana nan ki bata mu gaisa. Na san yau Rukiyan tana gida tana wannan baccin nata." Mama ta ce, "To tana kiran Ruki." Ruki ta fito da murmushi. Ganin mama na miƙa mata waya alamun kira ya sa ta karɓa. Ganin sunan mai kiran ya saka ta fada da murmushinta. Ta karɓa tana zama kusa da mama ta ce, "Anti Mufida ina yini?" Daga ɗaya ɓangaren Mufida ta ce, "Lafiya lau autan mama, ya yake ya aiki?" Cikin murmushinta mai kyau ta ce, "Lafiya lau anti, ya su Mimi?" Anti Mufida ta ce, "Lafiyar su lau. Kullum sai an tambaye ni ke. Kullum su burin su a kawo su gidan mama wajen anti." Ta yi murmushi ta ce, "Da Allah anti ki kawo su idan aka yi hutu mana. Insha Allah auta za a kawo su." Suka ɗan taɓa fira irin na 'yan uwa sannan suka yi sallama. Ruki ta zauna kusa da mama bayan ta bata waya ta ce, "Mama, don Allah an jima da yamma zan je na ƙara duba Hanan." Mama za ta ce a'a sai kuma ta tuno ita ma Hanan. Haka take zarya in dai har Rukin ce ba lafiya. Da haka ita ma ba za ta hana ta ba. Maman ta ce shikenan Allah ya kai mu. Ruki ta amsa da amin cikin farin ciki. "Mama bari in ƙarasa girkin." Maman ta ce, "Ki dai taya ta, dai na san Hasiya ce dai me yi." Ruki ta turo baki ta ce, "Wallahi mama ni ma ina yi. Ki tambayi Baba Asiya," ta faɗa. Tana yin hanyar kicin ɗin. Baba Asiya ta leƙo ta ce, "Ita ke yi Hajiya." Mama ta taɓe baki ta ce, "Za mu ci gwalgwalo kenan." Ruki ta dawo falo ta kalli mama ta turo baki gaba. Ta fara bubbuga kafa tana, "Mama haka ma za ki ci?" Maman ta yi dariya ta ce, Ya ba ƙarya ne ba. Ni da ban taɓa cin girkin ki ba. To wallahi mama za ki yi mamaki. Bar ma ki ga in gama. Domin haka nan ma nake dafa abin dubiya. Kuma sai kin ci. Mama ta yi murmushin ta irin na Ruki ta ce, "Ni dai ba zan ci ba." Ruki ta hanyar kicin jin Baba Asiya na kiranta. Tana aiko, "Mama, sai kin ci." Mama ta dariya take yi. Haka da ya Ruki ta girka wasu Baba Shafa farfesun naman rago da kuma lafiyayyar jollof rice wacce ta sha hanta. Bayan sun kammala, Baba Lami ta kai dining. Ita ma Ruki ta saka wanda ta yi wasu Baba Lami a basket. Sannan ta fito ta haye sama domin zafi take ji. Ta yi wanka, bayan ta fito ta yi sallah. Bayan ta shafa lotion ɗinta, sannan ta saka riga da suke ta marasa nauyi. Ta saka hula ta sako ƙasa. Ta tarar da mama a dining tana cin abinci, ita ma ta yi join nata. Sannan ta buɗe wanda ta dafa mata. Dama ta zuba musu domin su ci. Bayan ta zuba, ta dare plate ɗin a gaban mama. Mama ta ɗago ta dube ta. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Mama, gashi ki ci." Bayan ta iya, mama ta ɗauki spoon ɗin da take cin abinci ta ɗebi kaɗan ta kai baki. Ruki ta tsaya kallon mama. Gan ta ƙara ɗiban wani wanda ya fi wancan na farko ta ƙara kaiwa baki. Mama ta ce, "Waye girki nan?" Ruki ta yi mama fari da ido ta ce, "Ni ce mana." Maman ta yi murmushi ta ce, "Hasiya ce ta yi. Na san ita ce ta girka miki." Ta faɗa tana ture wanda ta fara zuba ɗin. Tana ƙara cin wanda Ruki ta girka su Baba Lami. Ruki ta ƙwala Baba Asiya kira daga ɗakinta. Baba Asiya ta fito ta ce, "Uwata, gani." Ruki ta ce, "Ki ji mama, wai ba ni ne girkin nan ba, wanda na yi wa Hanan." Asiya tana dariya ta ce, "Hajiya ita yi mana." Mama ta ƙara kaiwa wani bakin ta ce, "Hasiya, so ke kawai ki ƙarya saboda mai sunan baba ki ce." Ruki ta yi dariya har haƙoranta na bayyana ta ce, "Baba Asiya, kawo min filo na sa a bayan mama kar ta faɗi saboda santi." Mama ta ce, "A gado za a kawo min ba filo ba." Baba Asiya dariya ta ce, "Hajiya, gaskiya fa uwata ta faɗa." "Oh, har da ke Asiya? Ni ba santi ne ba, mamaki ne. Lalle autata ta zama 'yan mata sai aure." Ruki ta rufe fuskar ta alamun kunya. Za ta bar wajen, mama ta riƙe tana dariya. Ta zaune da ita akan cinyarta tana, "Ina zaki je auta? Gaskiya abinci yayi daɗi, sai na ajiye wa Hanaf. Domin shi ma shi da cewa auta ta iya girki." Ruki ta buɗe fuskarta ta kalli mama ta ce, "Kin manta na iya a Police Academy Wudil? Babu wanda yake min girki, ni nake yi. Rana ɗaya ne Hanan take mana." Mama ta ce, "Na yadda, a nan dai yanzu gashi na ci." Rukin ta yi dariya ta kifa kanta kan ƙirjin mama kamar wata ƙaramar yarinya. Mama ta ce, "Oya, tashi ki ci abinci ke ma ko na baki a baki." Ta sauka daga kan cinyar mama ta koma inda ta yi tashi. Ta yi sai mai inda kanta, daga haka Baba Asiya ta koma ɗakin tana dariya. Ruki ta fara ci ta ce, "Mama, kar ki faɗa ya Hanam cewa fa ni ne, har sai ya cinye sannan. Ni na san dai me zan masa." Mama ta riga ta tashi ta wuce ɗakin ta domin ta kwanta ta huta. Before yi sallah. Bayan Ruki ta gama cin abinci, ta wuce sama ita ma domin ta huta. Kafin yamma ta yi ta tafi asibitin. Da yamma haka Ruki ta fito cikin shigar ta aziziya na farin hijab har ƙasa. Bayan ta sa riga da wando daga ciki, ta sa face mask ta fito ta sako ƙasa. Sanin mama tana ƙasa ta wuce kicin. Ta ɗauki abinci sannan ta fito ta yi mama sallama da Baba Asiya. Suka ce a yi Hanan sannu. Ruki ta amsa da za ta je. Ta fito ta shiga mota. Tana tafiya a hanya ta kira Khalil ta ce ga ta nan zuwa. Ya amsa mata da sai ta ƙaraso cikin girmamawa. Bayan ta isa asibitin, da ta ɗakin da aka kwantar da Shafa ta wuce. Haka ta tarar da Baba Lami zaune kan sallaya. Ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Baba Lami ta amsa mata tana juyowa zuwa gare ta. Cikin murmushi ta ƙarasa har gaban gadon, inda ta ajiye abincin ta gaida Baba Lami. Ta amsa cikin girmamawa inda take tambayar ta mamanta. Ruki ta ce lafiyanta ƙalau, ta mace a gaida ita da mai jiki. Baba Lami ta ce ina amsawa. Baba, ga abinci na a bawa Shafa ta ci in ta tashi a bacci. Insha Allah zai taimaka wajen jin daɗin jikinta. Baba Lami ta yi mata godiya ta ce, "Jami'a, a asibiti ma ba ana ba mu abinci. Ko da yaushe, ba sai kina wahalar da kanki ba." Ruki ta yi murmushi ta ce, "Wannan ma daban yake." Baba Lami ta ce, "An gode jami'a, Allah ya saka da alkhairi, ya yi miki albarka." Ruki ta amsa da amin. Nasu ko sun shigo? Baba Lami ta ce suna shigowa inda lokacin shigowa ta siye. Rukin ta jinjina kai. Daidai nan kuma Khalil ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Suka amsa masa. Ya gaida Ruki cikin girmamawa, ta amsa masa da fara'a ta ce, "Ya gajiya Malam Khalil?" Ya murmushi ya ce, "Babu gajiya ranki ya daɗe." "Akwai mana, tun fa safe kana nan." Ya murmushi ya ce, "Babu komai ranki ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Haba ranki ya daɗe. Dole kake ƙara gode mu akan wannan domin yi wa kai ne. Gaskiya ne wannan Malam Khalil. Dakta ko ya zo?" "Eh, ya zo, dama shigowa da nake nan faɗa miki." Ruki ta miƙe ta ce, "Mu je to."
Ta kalli Baba Lami ta ce, "Baba, bari mu je, likitan ya zo." Baba Lami ta ce, "To shikenan jami'a, sai kun dawo. Allah ya albarka." Daga haka suka nufi ƙofar fita. Suna zuwa dama komai an riga da an kai na ganin fayil ɗin nasu. Fayil ɗin Shafa kenan. Tun jiya, yanzu jiran kiran dakta kawai suke. Don mutane ke gani sosai don babban likita ne. Ana zuwa kansu Ruki ta shiga, inda ta samu kujerar da ke facing ɗinsa ta zauna. Ta gaida shi cikin harshen Turanci, ta nuna masa ID card ɗinta. Ganin police ce ya sa shi natsuwa, tare da bata dukkanin hankalinsa, inda ta koro masa abin da ke damun Shafa. Ya ce zai shigo har ɗakin da take zo ya ganta. Rukin ta yi masa godiya ta miƙe ta fito. Ibrahim Khalil ya tare ta suka jera suna tafiya. Ta faɗa masa yadda suka yi da dakta. Khalil ya ce ai babu komai. Haka suka wuce ɗakin da aka kwantar da Shafa. Suna zuwa kamar da 45 minutes sai ga likita ya shigo. Inda Baba Lami da Khalil suka fita aka bar Ruki sai dakta. A lokacin Shafa ta tashi, allurar baccin da aka mata ta sake ta. Bayan ya ƙare wa Shafa kallo ba tare da ya taɓa ta ba, ya kalli Ruki ya ce ta biyo shi ofis. Haka ta bi shi. Bayan sun shiga cikin ofis ɗin, inda ya ce cikin harshen Turanci, "Yarinyar gani za ta gani, gani likitan mata, saboda wannan abin dole sai da ita, saboda ita ce za ta duba ta ciki da bai sosai." Ruki ta sauke numfashi ta ce, ita ma cikin harshen Turancin, "Yanzu a ina za mu ganta?" "Akwai ta a asibitin nan, bata sai ranar Wednesday take zuwa." "Ya za mu yi da yarinyar nan?" "Babu matsala tunda ana treatment ɗinta, yadda cutar ba za ta ci gaba da cinye ta ba." Ruki ta sauke ajiyar zuciya. "Na gode, dakta." Ya murmushi ya ce, "Welcome, Mrs." Da siga girmamawa. Daga haka ta fito ta wuce ɗakin da kwantar da Shafa. Ta samu Baba Lami da Khalil ta faɗa musu duk yadda suka yi da dakta. Khalil ya ce, "Ai babu komai ma hakan, inda har za a dace." Baba Lami ma ta ce, "Wallahi babu komai. Jami'a, a hakan ma ai mun samu. Kuna ƙoƙari, sai dai Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi." Suka amsa da amin. Suka ƙara duba Shafa sannan suka fito suka yi Baba Lami sallama suka tafi. Inda ta amsa da amin suka ce sai sun dawo. Suna fitowa Ruki ta kalli gari ta kuma kallon time. Ganin lokacin magariba ya taho yasa ta sauke numfashi. Suka shiga mota inda suna tafiya suna hira da Khalil sama-sama. Wanda rabin hirar tasu akan Shafa ne. Har ta kawo shi unguwarsu inda ta ajiye shi. Ya juyo ya dube ta ya ce, "Ranki ya daɗe." "Na'am." Ganin yadda mood ɗinta ya canza tun daga fitowarsu ya lura da hakan ya ce, "Kar ki damu kanki. Insha Allah everything will alright." Ta sauke numfashi ta ce, "Insha Allah. Gobe Monday na san kina da aiki. Inda ba za ki sami time ɗin zuwa gunsu ba. Kar ki damu, ni sai na je saboda aikin ku yana da tsari." Ta dube shi ta ce, "A hakan kuma fa naku aikin ai yana da shi." Ya murmushi ya ce, "Ni ina samun time sosai, ranki ya daɗe. Kawai duk abin da kike so a yi musu, inda kina ganin baki da lokaci, ko kuma ba wai ya zama lallai ki zo ba ne ba, kar ki damu ki kira ni. Kanki tsaye kawai." Ruki da sauke ajiyar zuciya tana kallon Khalil kawai. Sai kuma ta ce masa da wani baki, "Zan gode maka." "Babu komai tsakanin mu, ranki ya daɗe. Ni na ɗauke ki na matsayin ‘'yar uwata kawai." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma haka, Malam Ibrahim Khalil, na gode sosai." "Babu komai." Daga haka ya sauka daga motar yana mata Allah ya kiyaye. Inda ita ma ta amsa masa tana mai yin bus ta wuce gida. Tana zuwa gida tun kafin ta yi fakin daga motar Sharif take gaban ta ya faɗi. Tana addu'ar Allah ya sa mama bata ce wa Sharif komai ba akan fitar da ta yi. Da inda ta faɗa wa Sharif cewa ta je duba Hanan ba ta da lafiya ne, kila iya harbo jirginta. Sai kuma ta yi tunanin tunda bakin Hanan ɗin za su yi ba su tambaye ta, ai shikenan. Haka dai ta yi kundin balar shiga cikin gidan. Gidan Amina. Yau gaba ɗaya da zazzaɓi na tashi mai mugun zafi. Na tashi ga ciki na kamar amin yasa saboda yunwa. Gashi a ƙarfe 7:30 yanzu. Kuma ina tunanin Kabiru bai dawo ba tunda ban ji motsinsa ba. Gashi ba ni da ko ƙwayar gero a gidan. Haka na miƙe da bin bango na nufi ɗan kicin ɗina inda na ƙare masa kallo. Don wani bibbi ma nake gani. Kwanuka ne kawai sai kuma wani buhu inda na nufi buhun na jawo shi ko zan samu koda ƙanzo ne a irin wanda Maman Saude take aiko min da shi. Don maƙociya ta ce duk da akwai katanga a tsakaninmu, amma dai a hakan ita ce a kusa da ni. Domin ni gidana shi kaɗai yake. Ita kaɗai ce wacce ta san halin da nake ciki saboda ina ɗan jin ƴarta a jiki kuma ita ma ina mata kitso. Duk da ban fito fili na faɗa mata damuwata ba, amma tana gane halin da nake ciki. Duk da ta fi ni domin a haifa ma ta kusa haifa ta. Kawai dai tana da kirki ne kuma tana tausayi na. Haka na duba buhun na jawo wata baƙar leda. Na matsa ina addu'ar Allah ya sa abinci ne. Aiko ina buɗawa na ƙanzo ne. Take na ji sanyi a raina. Na juye shi a kwano na fito zuwa bakin randa na jiƙa shi.
Sai da ya jiƙu sannan shiga ɗaki na ɗauko mai na da na ɓoye a ƙasan gado, saboda inda na bar shi Kabiru ya gani, wallahi shi ma sai ya raba ni da shi. Na zuba bayan na sa yaji. Inda na zauna na cusa shi saboda yunwa. Ba ma na bari na baki na ya ƙare nake ƙara wani a kai. Haka na cinye tas na kora da ruwa. Ina sai a lokacin na dawo daidai. Amma sai me, ba a yi minti 2 ba na amayo shi. Sai da na amayar da shi tas. Na kwanta a wurin ina sauke numfashi. Na shiga tunanin yadda Baba Asabe ta dinga ɓamɓaro ni daga cikin Umma akan wai dole sai na dawo gidan Kabiru. Na rasa mene yau Baba Asabe da ta sa dole sai da baba ya aura min Kabiru, wanda gashi babu abin da nake sha sai baƙar wahala a wajensa. Haka hawaye ya dinga zubo mini. Ba ni ma da ƙarfin da zan share su saboda wani mugun zazzaɓi da ya rufe ni. Tana shiga falon ta tarar da Sharif kan ɗaya daga cikin kujerun falon, inda ya miƙe ya ce da mama, bari je masallaci ya dawo jin ana kiraye kirayen sallah. Daidai lokacin da Ruki ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama, suka amsa mata. Mama ta ce, "Au, ga ta nan ma ta dawo." Sharif ya ce, "Auta, ashe dubiya kika je? Yanzu nake tambayar mama." Ruki ta ƙaraso cikin falon ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Wallahi yanzu na dawo. Ya mai jikin?" "Da sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah zan kira ta na yi mata ya jiki, ai ban sani ba." Cikin faɗuwar gaba Ruki ta ce, "Ai ta ma ji sauƙi, ba sai ka kira ta ba." "Oh, ni kan samu ladan kenan ko? Ga cikin jiha da dubiya? Ni kuma da ban je dubiyar ba, ai sai na kira ta." Ai ko dai ya kamata Sharif, domin na ga auta kwana biyun nan, son zumunci take, ta san lada. Da haka ta ce, "Ni bari na je na aula." Maman ta wuce, Sharif ya ce, "Ai ko zan kira ta mama." Daga haka ya ce, "Bari na je na sallah sai in dawo." Ya sa kai ya wuce masallaci. Ruki ta amsa masa ta haura sama ita ma. Tana shiga ta sauke ajiyar zuciya. Ta cire hijab ɗinta ta wuce bayi jin ana ƙoƙarin shiga sallah. Ta yi maza maza ta yi alwala ta fito. Ta tayar da sallah, tana gamawa ta yi azkar. Ta sauya kaya ta sako ƙasa. Ta tarar wannan karin har da ya Hanif suna hira. Ta ƙaraso falon ta gaida ya Hanif, ya amsa yana kallon ta. Sharif ya ce, "Ni ba za a gaida ni ba?" Ta harare shi ta ce, "Wa zai gaida kai ɗin? Aikin sun dai na fi ki ko? Dan ka fi ni ai ba haifa ta kai ba. Uban son girma." Ta faɗa tana hararsa. Mama ta ce, "Ai tun da ya fi ki, ai zance ya ƙare, uwar son girma ke ma." Rukin ta tura baki gaba ta ce, "Wallahi mama duk ke sa Sharif ke raina ni." Maman ta buɗe baki ta ce, "Auta kin fi ƙarfi na." Sharif ya ce, "Mama rabu da ita. Dan ta ga min kilas ɗaya ne kuma yanzu muna aiki wuri ɗaya. Duk shi yasa. Sharif da ya fi ki." Ta ƙara hararsa, ya yi dariya sa ransa sannan ya mata gwalo. Ta ɗauki filan kujera za ta wurga masa ya ce, "Mama kin ganta ko?" Maman ta ce, "Ai bata isa ta buga maka filo a gabana ba." Ruki fa ta cika taifan. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.